Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, yau ma dai kuna tare da mu a cikin karatu na uku cikin littafin Muqamat na al-Imam Suyuti. Duk da har yanzu ban fara karatun ba, muna fashin baki akan kalmomi waɗanda ya yi amfani da su masu tsauri, wanda za su iya zama masu tsauri ga masu kallon mu da sauraron mu. Wato a cikin muƙama ta ɗaya ɗin za mu fara ragargaje ma'anar kalmomin, sannan kuma mu shiga cikin muƙamar. Don haka a karatun da ya gabata mun yi kalmomi guda bakwai waɗanda muke ganin za su iya zama masu tsauri ga mai karatu. Yau za mu ɗora akan kalma ta takwas akan kalmomin da ya amfani da su a cikin muƙama ta ɗaya masu wahala. Ita ce kalmar aljawa. Aljawa tana nufin ciwon ƙirji, amma a nan take nufin ciwon ƙirjin. Akwai inda take nufin ciwon zuciya, akwai inda take nufin ciwon ciki, akwai inda take nufin baƙin ciki, damuwa. Dukkaninsu ana ce musu aljawa. Amma dai a nan tana nufin ciwon ƙirji. Kalma ta tara, kalmar almahrur. Almahrur, abin da yake nufi da almahrur shine mutumin da yake cikin tsananin fushi ko kuma yake cikin tsananin zazzaɓi, ana ce masa almahrur. Sai kalma ta goma shine asurmu. Asurmu, asurmu shine hanji na cikin kowane abu, ko dabba ko mutum ko ma menene, hanjin cikinsa. Amma hanjin akwai wani hanji da za a gani miƙaƙƙe wanda baya wannan kwane-kwanen, baya wannan kwane-kwanen. To wannan shi ake ce ma asurmu bisin. To daga nan sai kuma alkhunaqu bil kha. Alkhunaqu shine wato sarƙewar numfashi, cutar sarƙewar numfashi. Ƙila a yau za a iya cewa corona kenan ko coronavirus, tunda masana lafiya sun ce cuta ce ta sarƙewar numfashi. To alkhunaqu shine cuta ta sarƙewar numfashi. Kalma ta 11 kenan. Ta 12, kalmar zatul jambi. Zatul jambi da haka tafi shuhura a gurin Larabawa, amma ana ce mata aljunabu, ana ce mata aljunabu. Sannan kuma ana ce mata albirsamu. Kuma yayi amfani da zatul jambin, yayi amfani da albirsamu. To da zatul jambin da birsamu ɗin ma'anarsu aljunabu. Aljunabu, me aljunabu? Wata cuta ce take faruwa asalinta, wato akwai wani gisha kaman wani yana-yana haka, kaman net wanda hunhu na mutum yake cikinsa, net. To wannan net da hunhu yake cikinsa yakan ɗaukan zafi saboda waɗansu amzija, waɗansu ɓabaye da ake, wasu abun cucuwa da in mutum ya ci kaza ya ci kaza, suna haɗuwa su ba da zafi na wannan leda da take ɗauke da hunhu. To daga sadda ta ɗau zafi, to za ta fito da wani ƙurji zai fito. Asalin tushen ƙurjin daga cikin jikin ɗan adam yake, amma zai fito har a waje ta kwiɓinsa zai gan shi ya bayyana. Wanda ko da ya yanke shi, in har ba an sha maganin da aka kashe wancan abin da ciki ba, zai ga ya kuma tsirowa. To wannan cuta ita ce wadda ake ce mata zatul jambi ko albirsamu ko aljunabu. Allah ta'ala ya tsare mu. Na 13 akwai kalmar al-itlaqu. Al-itlaqu wato irin itlaq na saki, ba na saki sakin aure ba. To a ma'anarsa shine wato amai da gudawa, cuta ta amai da gudawa shine al-itlaq. Sannan kuma sai akwai kalmar sirsamu bisinaini. Sirsam shi kuma yana nufin irin zazzaɓin nan wanda kullum mutum zai ji shi yana ciki baya tsayawa, kullum mutum yana cikin zazzaɓi. To wannan zazzaɓin shi ake ce ma wato sirsam. Allah ya tsare mu. Haka nan akwai kalmar azzafara bizzadi. Azzafara ko bizza'i duk abu ɗaya ne. To ma'anarsa shine cuta ta yawan fitowar kwantsa a ido. Ciwon ido ne amma mai yawan fito da kwantsa kaɗai. To wannan shine abin da ake cewa azzafara, azzafara. Sai kalma ta 16 shine al-khushamu. Al-khushamu bil kha'i. Abin da ake cewa al-khushamu shine mura, cutar mura ita ce al-khusham. Ita ma Allah ya tsare mu da ita. Daga nan sai alistisqa, irin na neman sha da fari. Kalmar alistisqa wato ita ma cuta ce ta mutum zai ji yanayin cikin jikin shi babu daɗi haka.
Cikin shi wani iri, ba za a ce masa ciwon ciki ba, amma dai cikinsa babu daɗi har ga jikinsa gaba ɗaya. Me yake haifar da wannan? Haɗa abun cucuwan da bai dace a haɗa su ba a ci, ka ci kaza, ka ci kaza, yawan raruma raruma, ka ci wannan, ka ci wannan, to yana haifar da wannan cuta, ita ce alistisqa. Sannan sai kalma ta 18, wannan ta 17 kenan muka gama, sai ta 18 ita ce wato ashaqiqatu. Ashaqiqa irin na yar uwa shaqiqiya. Ashaqiqa shine cutar ciwon kai na ɓari ɗaya, shine abin da ake cewa ashaqiqa. Saboda haka wannan yau ma'ana za mu tsaya insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk da ba mu gama kalmomin ba, na haka a karatu na gaba za a ji ragowar kalmomin, mun gama kuma za mu shiga mukama ta ɗaya ta Imam Suyuti. A yi haƙuri, tsarin da aka gama biyo ɗin nan shine tsarin da za mu markaɗe ta domin masu bibiyan mai zama sun kwarance da iya karanta littafin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.